Ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah da ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi masu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka. Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna a haka shi kaɗai ba. Duk da cewa mun san ciwon wannan abu da ya faru, to ya zama wajibi in aka kwana biyu a sake samun abokiyar zama wacce dole za ta taimaka maka wajen ɗauke maka wasu nauyi. In Allah ya yarda, in Allah ya sa ka natsu, ka sake samun kwanciyar hankali, kuma aka samu abokiyar zama, gwamnati ce za ta yi maka komi, gwamnati ce za ta yi mata komi. Abin da muke buƙata a samu, mu kuma za mu ɗau nauyin kai kanka da ita kanta, kayan ɗakinta da abin da za mu yi insha Allahu. Haka kuma duk da mun san cewa wato babu wani abu da za a iya yi, amma zama a wannan gida ba zai yiwu ba, domin duk sanda zai shiga gidan to fa tashin hankali ne, domin ba zai taɓa iya manta ba, zai ta samun wato damuwa na wannan iyalai nasa da aka kawo. Saboda haka gwamnati ta sai maka gida wanda za mu mai da kai. In Allah ya yarda komi da komi za a sa maka gida domin ka koma wani gurin ka sake samun abin da ya kamata. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.